الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Arwaito daga Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam a madmunin hadisin shi yana cewa, shin ba kwa jin kunya kuma ba kwa jin kishi, kuna barin matayenku suna tafiya kasuwa suna cakuɗeɗeniya da wasu mazaje da wasu ƙarti da wasu mutane waɗanda ba su da alaƙa ko ta kusa da su? An rawaito cewa Yahya Al-Mazini yana cewa, na kasance makwabci ne ga Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Sannan gidana yana kusa da gidan da As-Sayyida Zainab salamullahi alaiha take zaune. Yahya Al-Mazini yake cewa, amma wallahi ban taɓa jin ƙaran sautin Sayyida Zainab ba. Allahu akbar. Kuma ban taɓa ganin fuskanta ba. Yace kai bari ma ku ji. Ya kasance Sayyida Zainab salamullahi alaiha in za ta je ziyaran kakanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam Amirul Mu'minin yakan shiga gabanta. Al-Imam Hassan Al-Mujtaba yakan tsaya a gefen damanta. Al-Imam Hussein Ash-Shahid alaihi salam yakan tsaya a gefen hagunta. Duka suna ba ta kariya, suna kiyaye mutuncinta da darajanta. Mai rawa yake cewa a lokacin da Sayyida Zainab ta yo gab da kabarin, sai Maulana Amirul Mu'minin sai ya sauri sai ya je ya kashe fitilun da suke kewaye da kabarin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'ana fitilun da suke haska kabarin sai ya kashe. Wata rana al-Imam al-Hasan al-Mujtaba alaihi salam ya tambayi ka babansa cewa, ya babana, me yasa kake kashe fitila na kabarin manzon Allah a lokacin da Sayyida Zainab take gab da shiga gurinsa? Sai Imam alaihi salam, saurara ‘yan uwa, Imam alaihi salam yake cewa, wallahi ina kishi ne kuma bana so ne, ina kishi wani mutum wanda yake ajnabi ya ga fuska ‘yar uwarka Zainab. Allahu akbar. Ku duba kishi irin na Amirul Mu'minin alaihi salam. Ina kishi wani mutum wanda yake bare ya ga fuskar ‘yar uwarka Zainab. Amsan da Imam Hassan Imam Ali alaihi salam ya baiwa al-Imam Hassan al-Mujtaba kenan. ‘Yan uwana, anya kuwa mu ma muna kishin matayenmu da ‘ya'yayenmu da ‘yan uwanmu kamar yadda Ahlul Bait alaihi salam suke koyar da mu a aikace da ayyukansu kuwa? Ya kamata mu koma mu tambayi kawukanmu matuƙar mu ɗin mabiya iyalan gidan manzon Allah ne kamar yadda muke furtawa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.